Amma an ce wannan karan fa gwamnoni sun yi rawar gani, an yi tallafe-tallafe iri-iri a wannan ƙasa.
To gaskiya ne akwai alhazan da suka yi gudunmawa, kamar idan ka ɗauka Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu, gwamnan Kebbi, ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Mutanensa sun ji daɗi, sannan kowane alhaji ya ɗauke masa nauyin biyan rago riyal 700. Harami ma ya ɗauke musu nauyi gaba ɗaya. Sannan ga abinci wadatacce. Ƙauren Gwandu kusan cewa babu wannan ikai ishi. Sannan kuma ya zo ina jin ya ba su ko riyal 400 ne?
Su alhazan da
Su alhazan da suka tafi daga jihar. Ga abinci ga kuma Ƙauren Gwandu ya yi ƙoƙari, ba ma irin shi shugaban alhazan Na jihar, shugaban alhazan ya yi ƙoƙari sosai da sosai, Allah ya saka masa da alheri.
na jihar.
Tare da shi da akanta general na gwamnatin Kebbi. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sai kuma kamar kwamishina na local government Abubakar Dutsen Mari, kaga shi bai je ba, amma duk su suka shirya wannan plan ɗin da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. Amma ina gaya ma shugaban alhazai na Kebbi, wallahi ya riƙe amanar gwamna na Kebbi. Komai da shi ake, babu hayaniya, babu hautsini, step by step. Idan ya je wannan gida, in za a auna kansu sai sun kare, kuma kowanne tag ɗinsa da kowanne kuma akwai katin da za a bayar a gidan. Kuma ina zaune sai ya gama da wannan gida sannan ije wannan gida, ba magana alfarma. Kaga wannan tsarin na Ƙauren Gwandu, to alhamdulillah rabbil alamin. Shi yasa nake faɗa wa mutane, duk mutumin ma da bai bi Ƙauren Gwandu ba a Kebbi, to yayi asara. Shi yasa muka ce su wancanan ka bi Ƙauren Gwandu limami ne ko kuma ka sake masallaci.
To
dole ne ka bi shi saboda al'ummar Kebbi shi suke so.
Ba an ce mai ɗaki shi ya san inda ke yi mar
To ai mu ma mun san inda yake yiwu a Kebbi. Yanzu kada ko malamu wannan san ɗin da kake naka abu, dole ne ibi Ƙauren Gwandu idan yana so ya gama lafiya a siyasa. Mai aka ce mai magani kiyayi mai zamani. Zamaninsa ne kuma adalcinsa. Ƙauren Gwandu shi ya kawo al'ummar Kebbi. In ka ga yanda da izo shemar Kebbi, ga su manna duk a shemar Kebbi suke. Da aka ringa masa 4 plus 4, huɗu a tara da huɗu.
A siyasar dai da aka sai kar a yi sai da aka yi.
To ai siyasa halak ce, waye ya fi fito da siyasa?
Ƙasa mai tsarkin.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin masallacinsa aka kirkiro siyasa ta zamantakewa, ta mu'amala, ta zama da iyalinka, ta ya za ka yi ka samu control ɗin al'ummarka, ya za a yi kai musu gaskiya, ya za a yi kai musu riƙon amana, ya za a yi ka huce gaba al'umma su ji daɗi.
Amma ba irin wannan da ake yin zaɓe ba ko?
A ba irin ta bace, ka san ita waccan ta gaskiya da adalci ce. Wannan kuma duk abin da aka ce maka wasu ƙabila irin su Yahudanci su ne suka tsara, ba za ka samu abin kirki a cikinta ba. Amma akwai mutanen kirki waɗanda suke watan zamanantar da abin su bi da shi ta Islam, kamar Ƙauren Gwandu, babu abin da bai yi ba. Allah ya saka masa alheri. Alhazansa sun ji daɗi, ni ma na ji daɗi da na zagaya, domin hema hema na ringa bi, domin in ga wane ne ya kasa, wane ne kuma ya zama jarumi.
Banda Ƙauren Gwandun shi kaɗai ne za a iya ɗoga hannu a ce yayi abu?
A'a, yanzu dai a yanzu babu ishi, amma ai duk zan zo kansu.
To
dan ban gama shi, ban gama da jihar Kebbi din bane.
Na gane.
Yauwa, dan haka mai masa addu'a ta fatan alheri. Shi yasa mutane, ni na ga mutane na Kebbi sai in ga an yi haka.
To me kenan?
Sai in ga an yi haka, nace a wai menene?
Biyu da biyu fa ka nuna.
2 da 2.
To Eh.
kaga huɗu kenan. Sannan aka ce kuma huɗu a tara da huɗu.
A'a.
Kaga takwas kenan.
Duka dai a Saudiyar.
Duka a Saudiya. Ai munna ce Alhaji, ka rabu da alheri. Duk mutumin da yi maka alherin da baka zata ba, wallahi zaka ji daɗi a bas.
To ko irin
mutanen Kebbi sun ji daɗi, ni ma na ji daɗi.
Waɗanda aka tura ne haka su je su yi wa gwamnati addu'a.
Ai Alhaji, Alhaji talakawa ne zunzuru su waɗanda suka biya kuɗi.
kuɗin al'umma.
In ka ga yanda suka ringa wa Ƙauren Gwandu da izo hema, wallahi inda ka san su haɗiye shi haka suke masa, saboda sun ji daɗi. Ba su taɓa yin aikin hajji mai kyau a demokuraɗiyya ba irinsa. Kuma ga shi ga mutum ne mai haƙuri, ga shi su Aleru sanatoci Na PDP duk sun biyo shi saboda adalcinsa. Shi yasa na faɗa malamu, taurin kai ba naka bane, girman kai ba naka bane. Ka zo ka bi Ƙauran Gwandu, ka bi liman, ko ka sake masallaci, kuma in ka sake masallacin ba zai tasiri a gare ka ba.
To yayi yaya da mutanensa?
Waye mutane?
Mutanen da suke bayansa.
Alhaji, idan akwai Ƙauran Gwandu, in aka yi maganar Ƙauran Gwandu, wane ne do Allah?
Tsohon minista fa, kwamanda.
Tsohon minista.
Na kusa da jikin shugaban ƙasa.
Wannan tsohon minista ka ce, to amma minista daban, jama'a daban. Ƙauran Gwandu ina da jama'a. Shi ko malami ina da 'yan koransa waɗanda yake ba za ka ƙi cewa sun masa kaza, sun masa kaza, sun masa kaza ba. Akwai wani jininsa ya same ni ice, dan Allah ina alfarma da Allah, wannan mutum babanmu ne, dan Allah ka raga masa. Na ce, oh, lokacin da kuka zo kuka mamaye komai, sannan za ka zo ka ce wai raga masa da sauransu. Na rantse maka da Allah, su manna suna wajen dala ikawo ibani cin hanci. Na ce, kai, a Ka'aba za ka bani cin hanci? A gaban ɗakin Allah za ka bani cin hanci?
Ihsani dai.
Na ce, don haka haka kuka saba, kuma gashi tarbiyyar ku ta nuna haka.
Amma ba a ce cin hanci ba, ihsani ne ai.
To me dalilin da zai bani cin hanci? Ije iba waɗanda suka wahala da shi a Kebbi. Na rantse maka da Allah, duk wanda yake bin malama a Kebbi, local government ɗinsu ina jin 21, babu wanda malamai ɗauki naira miliyan 1 i bashi a CPC, babu.
Miliyan 1 fa.
Miliyan 1 babu shi, duk amincinka da shi, duk yadda ka da shi.
Duk waɗanda suka
Daga shi sai 'ya'yansa, Alaji. Na ce, to kai da ka bani cin hanci, ni ka ɗauka cewa ɗan siyasar cin hanci ne? Billahi azimu, dala ya kawo bani a gaban jama'a.
Akan ka daina sukar mai.
A gaban jama'a in daina sukan mai gidansa. Na ce ni ba sukansa nake ba, gaskiya nake gaya masa. Kuma idan Ƙauran Gwandu ina na, babu wannan isa ihu a jihar Kebbi, domin ya zo ya shafa tarihin duk wani mutumin da yake siyasa. Kuma alhamdulillah, ganin kyakkyawan manufarsa, ganin amanarsa, ganin mutuncinsa, ganin girmama mutane, yau ga su Aliero, sanatoci guda uku duk suka biyo shi, yanzu suna cikin APC. Kaga kenan cin zaɓe idan ma da PDP, to ina ba shi shawara kai ya kashe kuɗinsa a banza, ba zai ci zaɓe ba. Ƙauran Gwandu ina gida kan ma ya fito zaɓe, wallahi mutanen Kebbi sun riga sun sha aradi cewa ba mai raba su da Ƙauran Gwandu, saboda ba mai raba su da alheri, ba mai raba su da ganin girman su da ganin mutuncin su, a nemo wa 'ya'yansu aiki, a nemo wa 'ya'yansu makaranta, ga magani a asibiti, ga hanyoyi ana yi, ga abubuwa nan na alheri da sauransu, baya gajiya Ƙauran Gwandu. To shi yasa muna yaba masa.